Hausawa suka ce in ka ji gangami da labari, idan baka san gari ba kuma saurari daka. Ina mai farin cikin gabatar muku da sababbin kayayyakinmu na sirrin tsirrai. Kamar da yadda kuka sani, mun saba kawo muku kayayyaki masu kyau masu inganci. To wannan karan ma mun zo muku da sababbi domin inganta zamantakewar auratayya, gyaran tukunya da kuma gyaran gida baki ɗaya. Muna da turarurrukan wuta na gabasa da gabasa spray, muna da air freshener da sauran kayayyakin turarurruka na ƙamsasa jiki da ɗaki. A ɓangaren kayan gyara kuma, muna da maganin sanyin fata, akwai na sanyin ƙashi, akwai kuma na sanyin mara. Haka zalika ɓangaren mata masu aji, mata masu capacity, mata jigajigai, mun kawo muku wasu ingantattun kaya na sirrin mallake miji da sirrin kama miji a hannu da kankaro mutunci da ƙimarki a gurin miji. Akwai takalmin kaza, muna da matsin ɗan mannau wanda ake tsugunawa a hayaƙi, akwai kuma breast oil, akwai kuma breast powder wanda ake shan shi da madara domin gyaran ƙirji. Muna da zoy ƙarshen daɗi kenan. Waɗannan sababbin kaya namu yanzu haka duk sun zama ready. Ga masu buƙata ku tuntuɓe mu a lambobinmu ko kuma ku tuntuɓi agent agent ɗinmu da suke garuruwa daban-daban domin samun waɗannan kaya. Na gode, ni ce taku abokiyar hira mai kamfanin sirrin tsirrai Hubs.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 9. Da alama 'yan kwari suka biyo alhajin kwari ko? Haka kana hutawa ka za su zo su dame ka da sassafen nan? Me kun su bari ka huta idan ka je kasuwar ayi lissafin? Ta faɗa tana haɗe fuska, ita fa a dole waƙa a zarge tana masa laɓe. Sai da ya gama lissafin sa tsaf kana ya kalle ta ya ce, "Ai ba ma 'yan kasuwar ba ne, ba masu gidan ne za su yi da shi." Wani irin sanyi ne ya ziyarce ta da farin ciki abu biyu a lokaci guda. Na farko ya maida ta abokiyar shawararsa. Na biyu kuma aikinta yana ci don kuma yana tafiya daidai domin gashi baya ɓoye mata komai. Sannan kuma yana nema ya manta da wanzuwar wanda suka zauna a ɓangaren. Ji da ke kamar ta taka rawa. Gyara zama ta cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "To me ka ce musu?" Ce musu ne su je zan yi shawara. Kina ganin a siya babu wata matsala? Ya tambaye ta gaba ɗaya jikinsa babu karsashi. Eh mana baban Ibrahim, ai gara ka siya ka haɗe, ka yi mana wadataccen muhalli. Yara duk sun girma, kaga na fi da Ibrahim ƙara girma suke yi. Ƙara a ware musu ɓangaren su, kai ma kai naka ɓangaren. Idan mun yi baƙi su ma suka zo, kaga ba za su takura mana ba. Ta so ta kamo sunan Inna Hajara sai kuma ta tana da gargaɗin da Lantana take mata. Ta ce kar ta dinga yawan kiran sunan danginsa a kusa da shi domin wata ran zai iya tuno su, hakan ya sa aikin ta ya lalace. Kin ce wani abu, Allah ya kai mu din sai ai hakan yadda kika ce. Cewar baba a maganar da yake yi babu armashi. Wani irin daɗi ne ya kama Saratu tamkar ta taka rawa. Ummu da Saudatu babu zama, promotion exam ɗin ce take gabatowa. Ba su da lokacin kowa, har jet club ɗin ma sun watsar, dama Saudatu ita press club take yi. Da yawan 'yan ajin su sun fahimci ƙoƙarin su Ummu daga first term har zuwa second term. Saudatu ce take ɗaukan first position, Ummu kuma take ɗaukan na uku. Hakan yasa yau wata daga cikin waɗanda suke burge su ta yi wa kanta gata. Aliya Jibrin kyakkyawar yarinya ce mara magana, sai kwarjini take wa 'yan ajin. Ita ce ta taso ta zo har bencin su, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita kanta Aliyar Masa'uda na jin haushinta, sai dai take mata kwarjini yasa ba ta iya wulaƙanta ta. Sannun ku. Aliya ta faɗa cikin muryar yanga. Ɗagwa suka yi Ummu ta mai mata da murmushi, Saudat ta ce, "How can we help you?" Zama ta tana faɗin, "Exam ta zo, na ce ni ma ina so na shiga cikin ku ai karatun da ni, ko kuma mu dinga yin tutorial. Wallahi ina da matsala akan maths, sannan kuma wannan summary din ma ni bana ganewa. Ke ni passage din ma fa bana iya fahimtar sa. Bari a ce na fitar da wani grammatical expression, ya fi komai bani wahala." Ta faɗa fuskar ta cike da damuwa. Ummu ta kalli Saudatu tana murmushi gami da ɗora biro akan leɓenta, kana ta ce, "Ki kama Saudatu inda English ne, ni dai a bani da lissafi." Sai kuma ta kalli Saudatu ta ce, "Allah ya ji Amina ba dan ta mutu ba." Amin. Aliya ta amsa. Ita fa sun daɗe suna burge ta, tana ƙaunar su matuƙa. Kawai dai ita ba ta sakin jiki ne da wuri. Sannan ta ga yadda Masa'uda ta takura musu, sai dai a yanzu a shirye take da ta shiga cikin su, domin tana so ta ƙwato musu 'yancin su ita ma. Domin matuƙar Masa'uda ta kawo musu wargi suna tare to sai ta yi ƙasa da ita. Ai ni komai ma so nake in koya fa. Maths, English, Physics, Chemistry. A physics ma na ga akwai wani shegen question akan glass prism. Shi ko chemistry dama balancing equation ne. Ya fi komai ɗaga min hankali. Maths mu wallahi tun asal ma ni bana fahimta shi, bare yanzu da aka zo irin su logarithm. Ta faɗa tana murmushi.
Ai ko log ba shi da wahala. Ina laifin ma ki ce linear da kuma simultaneous equation. Saudat ta faɗa tana murmushi ita ma. To kin ga ma ku manya fa kenan. Ni manta shi nake, Allah dai ba mu sa'a. Amin. Ba ki da matsala, kina da Ummu Muslim Habib Galadanci in dai sabgar maths ne. Kuma kina da Sauratu Kamis Bala in dai Turanci ne. Dukansu suka tuntsire da dariya. Sai dai tsin da suka ji aji yayi ne yasa suka juya. Malam Sabit ne yake ta muzurai, wani kallo ya watsa musu, amma na Ummu ya fi yawa da kuma muni. Aliya da bata son hayaniya ta miƙe ta koma seat ɗinta. Umar da ke tattara littattafanta ta miƙe tana gyara zamanta. Ke, zo ki fita. Kalle kalle ta so mai kamar yadda ragowar ajin suke so suka wa ake kora. Ke, I said get out. Ba za ki ƙara shiga mun aji ba. Gayya ciwo, munafuka, har shine kika je kika haɗa da principal ko saboda bana buƙatar ki a aji na. Stupid liability kawai, fita. Da sauri Ummu ta fice ta saka hannunta a baki da wani irin baƙin ciki mara misaltuwa. Duk iyayyata da Masa'uda yau sai da ta ayyana a ranta. Me ta masa shi kuwa haka? Daga baya kuma sai ta watsar tana cewa gwara ma da aka kore ta. Ko da aka tashi sosai suka dinga bata baki har ta ware ta ce babu komai, ya wuce. Da haka take guje period ɗin malamin. Sai dai wani batan basira, duk lokacin da ya zo da zummar ɗaukan sunanta sai ya manta. Haka suka haɗe kai su uku su da Aliya suna karatu. Yau da suka karatun suka gaji sai suka ɗan fara taɓa hira. Aliya ta ce, "Ummu, ni ko ina so in tambaye ki, amma wallahi ba da wata manufa ba." Murmushi Ummu ta ce, "Ina jin ki." "Wai dama masu lalurar nan taku suna iya karatu? Ina nufin ana ba ku dama? Wata cousin ina ce da za a saka ta a school. Sai ƙanin bamu ya ce wai kawai a ƙyale ta, a bata ta sana'a because masu ciwon nan ba sa wani tsawon rai." Murmushi Ummu ta yi as usual. "Haka mutane suke faɗa. Gani ake ba mu da wani mamora, amma ni iyayena ba su tauye ni ba. Hasali ma sun fi bani dama fiye da lafiyayyun ƴan uwana. Domin mu da muke da kasassu abu ƙalilan ne ya raba mu. Sai dai mu ƙarfin zuciyarmu ne yake raya gangar jikinmu, kuma mu mutane ne kamar kowa. Ita ma na samu support a family, a cire zancen ciwon nan, a inganta mata rayuwarta. Because har yau ban taɓa cire ran cewa ba zan yi tsawon rai ba. Ko da ina gadon asibiti ne kuwa, saboda Allah ne ke rayawa kuma shi yake kashewa. Don haka ban taɓa ji a raina cewa ba zan taɓa achieving nan gaba ba." Ta faɗa cike da ƙarfin gwiwa. "Domin ni har sunan ‘ya'yana na zaɓa." Suka kwashe da dariya. Sauri ta daka mata duka ta baya ta ce, "Wato har da ma ‘ya'ya kin zaɓa. Dama an ce mutane masu shiru shiru nan fa akwai zaro zance. Wallahi Ummu kina burge ni ke da familin ki. Ba su taɓa discouraging ɗinki ba, kullum encouraging ɗinki suke yi." Saura ta kuma faɗa bayan ta zama serious. "Ni fa na saka a raina mutuwa sai lokaci yayi. Da wuya tana kisa da tuni na mutu. Saboda yanzu ciwo na ma baya tashi fiye da a lokacin da ina primary. Har repeat na samu sakamakon fashin da nake yi. Kun ga ɗingishin da nake yi? To tun ina karama ne azabar ciwo ta mai da kafata haka. Kuma ko jinya ta amma ta na warke, ita ma sai ta kwanta. Saboda wahala ne da jinyar sikila. Sai dai hakan bai taɓa sa ko a fuska ta nuna min ta gaji ba. Hakan yasa kullum take saka hubinta a kaina. Haka ma kanwata Salma da yayana Jamil. Kuma shi ma kanshi mahaifina haka. Na Salma haƙuri shagalin da za su yi a bikina take yi. Ke aure yake so ne?" Dan fari da ita tana hararta. Kai Aliya ta girgiza kafin ta ce, "Ita kuwa cousin ɗin ta wallahi sai dai saka da take idan sanyi ya zo. Kuma ita ma sai ta dinga cire ƙauna daga duniya, ta ce wai ta san mutuwa ma za ta yi, ba za ta yi tsawon rai ba. Gaskiya ta daina faɗa haka, bai dace ba, don ba a ɗeba tsammani daga rahmar Ubangiji." Cewar Saudatu. Ƙararrawar da suka ji an kaɗa ne yasa suka bar wajen. Saratu. Sosai baba yake sakar mata kuɗi kamar ita da bashi jarin. Kuma ba abin da take sai kaiwa malamai su sabanta mata aiki. Yau ma sammako suka doka gidan malamin nasu. Na farin jini suka raba Mubaraka domin ta ce har yanzu babu wasu samarin arziki. Mamaki ne ya kama ta jin murya kamar ta wadda ta sani. Kirjinta ne ya buga dum. Cike da matsanancin tsoro, muryar malamin ta dawo mata da tunani. "Idan kika bari mijinki ya tozali da jininsa, gashinki ya bushe. Ki kiyaye. Ki kiyaye." Kamar yanzu yake Nana ta mata maganar. Hakan yasa ta firgita a ran tana ayyana kashinta ya bushe tunda ta jiyo muryar su. Tuni gumi ya fara tsatsafo mata. Ina Rabi ce da Salim sai Ibrahim suke gaisawa. Dan shigo su kenan suna gaisawa Saratu ta shigo. Ji tunaninta baba ne ya dawo suka haɗu da Rabi. Jiki a sanye cikin tafiyar sadaukarwa ta ƙaraso. Sai dai ganin Ibrahim da su Rabi yasa ta ɗan haɗa rai tana faɗin. "Ina baban naku?" "Baba kuma? Amma kin kalli agogo kuwa?" Ya kai duban su ɓangaren da aka kafe babban agogon. "La'asar fa ake shirin kira. Baba ko ai sai magariba zai shigo." Ya faɗa yana ƙarasa ficewa daga falon. Salim ya gaishe ta tare da marawa Ibrahim baya. Kada nan kada han ta kalli Rabi, kana ta nemi waje ta zauna. Sosai Rabi take kare mata kallo a ranta tana ayyana Allah mai iko. Ganin Saratu ta zama wata hajiya ga sutura mai tsada. Dan ya zama voile ne mai tsada a jikinta. Lura da yadda Rabin take kallon ta yasa ta miƙe tana faɗin. "Gashi kuma ɗan uwan naki baya nan." "Eh, dama ba wajensa na zo ba, wajen yaya Habibu na zo. Na kwana biyu ban gan shi ba ne, sai mafarkinsa nake ta yi, kuma na ga Jamila ma ba ta nan." Wata dariyar sakiyanci da isilanci ta yi a ranta ta ce, "An zo wajen." A fili kuma sai ta ce, Ana ɗauka Habibu ya aika miki saƙo ta gidan wasiƙa cewa ya raba jiharsa da mu. Ban fahimce ki ba, Mama Saratu. Cikin wani irin farin ciki a ƙasan zuciyarta take jin za ta shelanta wa Rabi abin da yake faruwa. Komawa ta ta zauna tana kallon yadda Rabin ta ruɗe, ta ce, "To mu dai Habibu bai yi mana wani sallama ba, sai takardun sashen mu kawai ya aiko mana da shi yana cewa wai su sun tafi. Kuma na san duk shirin Jamila ne. Ku ne ba ku san wace ce ita ba, ashe sai da ɓangaren nasa yi saboda rashin tawakkali. Ya raina abin da ɗan uwan nasa yake masa. Kuma banda abin sama ayyau da gobe sai Allah." Ta faɗa kamar gaske, a ƙasar da kwa daɗi take ji. A duk maganganun da mama take yi babu wanda Rabi ta fahimta face Habibu ya tashi, Jamila ce ta raba mu. Kwata-kwata ta rasa gane kan zancen. Zurfafa ta yi a tunani amma ta kasa fayyace abin da yake faruwa. Salamar da aka yi ce ta da ita hankalinta. Gaishe su yarinyar ta yi dukansu, kana ta miƙa mama leda. Gashi in ji umman mu ta ce wai ya Kamal ne ya daga Jordan, waya ba Ummu Sulaim. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "A an gode, ki ce har ya kammala karatun kenan, kila har da aikin sa ma ya dawo." Ita dai sa labar ce komai ba. Jakarta ta jawo, ta ɗauko naira 10 10 guda biyu, ta ba tana faɗin, "To ga tukwai ce kin ji, ki ce mata an gode." Yarinya ta fita tana murna da ɗan kuɗinta. Ita kuwa ta murna ce ta kama ta. Lokaci ya ita ma da za ta fara shiga sahun matan unguwa 'yan gayu. Musamman ma idan aka bige gidansu aka maida shi na zamani sosai. Hakan yasa ta miƙe tana shigewa ɗaki don duba menene a cikin ledar. Aiko ta ga abin arziki, da riga ce doguwa a baya buɗaɗɗiya, sai takalmi kwabashu har da agogo da turare. A fili ta ce, "Wai Ummu, dama tana da wata surar da maza ma za su ce suna son ta ne? Jiki dai ya ɗashe babu jini, ako wallahi haramiyarta." Ita da take ta surutunta ta manta da wata marabi. Ai Rabi ta ƙara minti 5 ba ta bar falon. A ƙofar gida ta samu Salim da su Ibrahim. Gani yanayin da take ciki, Salim ya taso yana faɗin, "Wucewa za mu yi ne?" "Eh, tafiya za mu yi, Galadanci na nufa." Sai da suka miƙe Salim ya ce, "Umma, waya na ganki a haka ne?" "Salim, akwai matsala. Wani zance fa na Saratu tana faɗa min, wai ya Habibu ya bar gidan nan." Salim ya kalle ta ya ce, "Haba, ni fa in ce, sai yanzu ki fa na ƙara fahimtar akwai wani abu. Saboda na tambayi Ibrahim ina Jamil, ya ce wai a bar zancen. Sannan kwaɗan da na gani a wurinsa da alamun ya daɗe. Amma dan Allah Ummu ki ba a sannu. Kar ki ce zaki je Galadanci, ki bari mu je a yi nazari saboda kin ga suna da ƙananan maganganu. Gwara idan ma ina Hajara zaki aika wa da wasiƙa ko kuma saƙo sai a faɗa wa Abba. Kin ga suna da landline office, sai mu amfani da lambar da baban siya Najib ya bayar, za mu iya samun sa a office. Kin ga ga ranar ta zo. Sai ki faɗa min saƙon sai na bi Abba har office mu yi magana. Idan kuma ya gaya mana lokacin da za a turo yaya Najib ɗin sai na faɗa masa. Idan kuma suna ta gida ma sai mu je gidansa abokina Jafar tunda suna da ita." Ta ɗan yi shiru lokacin da shi kuma ya gaba yana tare musu tasirin su wuce gida. Saboda ba so su je Galadanci domin ya kamar sirrinsu ne. Idan ya so idan suka kasa magancewa sai su faɗa. Gidan Abba. Ƙarfe 3 na rana Zubaida ce tsaye da ƙanwarta Mariya sa'ar Afiya suke tsaye suna jiran su Ummu su fito su tafi Islamiyya. Ba za ku fito ba ne ku wuce? Sai an dake ku ta mutane mita? Ina kudu da ke gefe tana kule-kulen kayan yara irin su kafi kaza da ɗan tamatsitsi ta ce, "Ke ma dai Jamila, idan ni ce ke ba zan yi magana ba, ai jiki magayi, in ji ‘yan dambe." Amma ta murmushi ta ce, "Wallahi kuwa, ai da ma wancan sarkin rakin ne kowa ƙorafi." Fitowa suka yi, Ummu ce a gaba sai Salma sai kuma Muktar. Yana gefe yana ta kumbura baki a an yaga masa karatun da malamin sa ya bashi na Maulidi. Lamurje Amma ta kulla guda uku ta miƙa wa Afiya da Mariya, kana ta miƙa wa Muktar ɗayan ta ce, "Kai haƙuri, na ce Ummu za ta ce ta ba malamin haƙuri, ai zai haƙura." Hawaye suka silalo masa ya kuma matso su ya ce, "Amma to ai ban haddace ba, ya kuma ce ba zan hau gadon aba'i ba." Afiya ta baki idansa ta yi masa gwalo, da yake ba ta yake yi ba sai kawai bai kula ta ba. "Kai haƙuri mu je, na iya, idan muka dawo sai na sake rubuta maka." Cewar Salma. Da Allah daga kin iya? To biya mu ji. Ya faɗa yana goge hawayensa tare da tantamar abin da za ta faɗa. Sai Zubaida tana cewa, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ɗan uwansa abin da yake so kansa. Cike da nishaɗi ya ce, "Eh shine wallahi shine. Dan nima yau dai sai ya jawo muku makara." Ummu da ke ita babban aji take ba a dukan su ta ce, "Ai su za a daka. Mu kuma su ja mana shara ko wankin ban ɗaki ba," cewar Salma. Haka suka fita aka yi musu sallama da fatan Allah ya kiyaye. Ba'ina ta ce su zo su zaɓi abin da suke so, har da Ummu yau sai ta ɗauki tsami gayi. Amma ta gama ƙulla lamurjanta ta sannan ta wuce don fara tace gasar kunun zaƙi. Ni fa nake da zaki haɗa da tuwon kwalba, shi ma ana cinikinsa sosai musamman ma yara. Cewar Inna Kulu. Amma da ta jawo bokitin da aka mata markaɗen gasara ta ce, "Haka Ummu Musa ta ce min fa, ni ko sai nake ganin kamar ba za a siya ba." Siya kai, lokacin da maƙociyar nan tamu take yin shi, ba kika ciniki ba. Ita dama ta daɗe tana sayar da kayan sanyi, domin tana cikin san waɗanda suka ci kasuwa a Ludari.
Da can shi kaɗai ma take yi, daga baya ne kasuwar ta tsaya tunda aka yi wani rashin wuta. Ai ba shiri ta dawo lamurje da kunun zaƙi. Ita wannan kwalba ma ai yara sun fi siyanta. Idan suka ankare kina sayarwa za ki ga tururuwa. Dan sai za su tafi makaranta allo ko islamiyya za ki gansu sun zo siya. Da murmushi akan fuskar Amma ta ce, aiko bari gobe idan Allah ya kai mu. Abba idan zai je kasuwa sai ya auno min garin kwalbar da Jolly Juice ko? Eh, sai ki saka lemo ko kuma kola, kin ja da baki kenan. Amma ta yi murmushi ta ce, Allah ya ƙara girma inna. A'a ba komai, ai ɗana kowa ne Jamila. Ko baka haifa ba ai gashi nan ana girmama ka. Amma ta ce, a'a, ina baki taɓa haihuwa ba? Ban taɓa haihuwa ba ƴar nan, sai dai alhamdulillah na fi masu yara ma gata. Har mijina ya koma ga Allah ban taɓa haihuwa ba. Sai ƙanwarsa ta bamu ɗanta, ita ma kuma sai ta rasu. To shine muka raine shi, na tsaya tsayin daka har ya zama abin da ya zama yau. Babu aikin kuɗin da ban yi ba wajen bashi ingantacciyar rayuwa. Kuma da yake ɗan halak ne, haihuwarsa da farko sai ya bar min ɗan. Yanzu haka yana can ƙasar waje yana karatu. Ni kuma da na ga haka sai na ce su neman wasu zauna tare da ni. An neman min wata, ashe ba ta mafaɗi, kamar magajiyar gidan karuwai take. Ina ta faɗa tana kama haɓa. Amma ko abin ya ba ta dariya har sai da ta dara sosai. Ina ta ci gaba da faɗin. Wallahi Jamila, mace sai ta shigo kamar tsohuwar kilaki tana tauna cingam. Ga wasu ƙawayenta da duk sun koɗe, sai su turo ƙirji gaba suna tafiya wasu 'yan Kano ta Jidda. Sai ta kwana 3 ba ta gidan nan. Ranar na fito na ganta da wani mutum, astaghfirullah ya Allah. Ta daga hannunta sama alamar roƙo, ta ci gaba da faɗa. Zato dai zunubi, sai na je na samu liman na faɗa masa, na masallacin kusa da gidan Maman Musa. Na ce me nake so a yi? Na ce so nake na tashe ta amma na kasa. To wani tudu na gangare sai kawai na zo na ga an tashe ta. Ni dai gani ne kawai tana haɗa kaya. Na tafiya ta sauran ɗinki gidan ƙanwata. Kafin na sun kwashe komai ta bar gidan a buɗe. Na ce a sauka lafiya. Shi ne fa sai da aka san shekara aka ce min ana nema. To ashe ku ne a yan arziki irin albarka. Dama kuma na ce a samun masu yara don ina son in gani tare da 'yan jikoki a kusa da ni. Ta faɗa tana washe baki saboda Amma na yawan zuba mata abinci. Tun tana hanawa har ta haƙura. Abba ko komai ya siyo yakan ce a ɗibar wa inna. Abba ne ya shigo da sallama. Sannan ku inna. Yau Habibu, in ce dai ana ciniki ko? Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Daga haka ya shige ɗaki, Amma ta bi shi. Fuska ɗaga da murmushi ya ce, ana ta hira kenan. Wallahi yau ina ta shan labarai. Buta ta ɗauko masa ta miƙa masa. Ya tsaya bakin rariya ya ɗaura alwala ya fice. Bai da fita ba Jamilu ya shigo, abinci ya ci ya zauna yana hutawa. Ina gudu ta kuma saukowa daga bene hannunta ɗauke da mayafi da 'yar jakarta. Za ta fi makaranta ne da take zuwa. Ya tsohuwa sai ina. Ya karkace ya fito da goro ya miƙa mata. Gashi kya tauna, farare ne masu kyau kuma guda uku. A'a, irin wanda nake so kuwa, to madalla. Yaƙi da jahilci zan tafi, na ɗan rage na tsarki da sallah kafin lokacin tafiya yayi. Jamila sai na dawo. Sallah take yi, na gansu tayar, cewar Jamil. A dawo lafiya ya mata ta fice hankalinta kwance. Sai kuma ta dawo, ta koma saman farantin kayan siyarwarta, ta ɗauko ta ajiye a gaban Jamil. Gashi nan ka siyar min kafin na dawo. Ya murmushi yana kuma yi mata a dawo lafiya dan a gaje yake sosai. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin godiyar Allah. Zaman su gwanin sha'awa. Salma ta mai da hankali gidan ɗinki. Sannan suna shirin zana JSCE, wato jaraba shiga senior. Umu kuwa tuni suka gama promotional exam, ana ta hutu ita da Muktar. Jibril kuwa an shiga level 2, karatu yake babu dare babu rana. Idan ya da dare yana zuwa wurin wani malamin zaure yana ɗaukan karatu. Abba kuwa sai san barka, domin alhamdulillah shagon shi ya kan kama. Babu ce kawai ba siyarwa a shagon. Bayan kayan masarufi har da su barkono, kayan kamshi, zoɓo da sauransu. Bangaren Saratu kuwa iya shage sai abin da ya gaba. Maganin farin jini ta karɓa wa Baraka a biya kan kama, sai dai mu ce Allah ya fida a daga rogo. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.